To a barkanmu da dawowa. Kana magana akwai wani project da ya shiga kasuwa kake so kai magana kai na me sunan project
To wannan project ɗin kowa ya san shi, ko in ce zan iya cewa kowa ya san shi, ko da mutum bai mining ɗin shi. Ina jin in dai kana mining ɗin wasu project, to ka taɓa jin sunan shi, sunan shi Avive. Wannan Avive ɗin
Ba wanda aka tsoratar da mu ba ne cewa ana shan jini, ko ba shi ba ne?
Wallahi Hayaniyan mutane.
Eh, maka amma shi ɗin ne dai.
Shi ne dai.
Dan ni ma na gan shi na ƙi, saboda na ga har da malaman addini sun ce ku ji tsoron Allah, alamu ne na shedan, kaza kaza kaza. To tunda na gani kuma lokacin Allah ya ɗauke mun ba mu yi magana da kai ba, sai kawai sai na bar shi.
To kaga wannan
To sai da ake gaya min har an samu miliyoyi kuɗi a ciki, naira fa, miliyoyi naira.
A sosai kuwa.
Hankali na tashi da wannan, na ce to.
Su ka san mutanenmu ba sa bincike akan abubuwa gaskiya.
Na.
Kusan a lokacin da wannan guguwan ta taso, kusan shekara ɗaya kenan.
Exactly, yes.
Da fara cewa wai yan shan jini ne, kuma abin da ya jawo haka a lokacin shi tsarin mining ɗin shi, tsarin application ɗin shi, ba wani mining da aka taɓa ganin shi yana da irin wannan tsarin.
Wannan Tsarin, eh.
Saboda shi tsarin application ɗin shi, in kai rijista, hatta ne inda kake zai faɗa ma sunan wurin.
Eh, sosai, na gani.
To wannan abun kawai mutane, kuma harkan technology ya wuce duk wannan
Sosai. Ya wuce tunanin ka, wata ran har ɗakin ka ma za a nuna maka.
To wannan harkan technology ya wuce duk wannan lissafin. Duk wanda zai ce ma wai na 'yan shan jini ne, wannan abun zai kafa ma hujja da shi. Wannan ne abun kawai da zai kafa ma hujja da shi, ba wata dalili da ya isa ya kawo ma da zai gamsar da kai cewa wannan project ɗin ba shi
Yanzu ka ga mutumin ka Suleiman, ka dai san Suleiman na can.
Sosai,
To shi kanshi ya yi, amma ya lifta, amma ya ce mun ya samu kusan 60,000 da wani abu.
To.
Na aka kawo mun wani yaro ɗan ƙarami, aka ce mun ka ga wannan yaron ya samu miliyan 8 na naira fa.
A sosai.
Miliyan 8. Na kalli yaron nan sai yana ta da ya ce, "Salama, wannan karin mun sha da ku." Na ce a'a.
Wallahi. Ka san a shi Avive ɗin nan ya ba mutane mamaki.
A ba ƙarami ba.
Mamaki da ya ba mutane na farko shine duk mu da muke mining mun tafi sai a sabuwar shekara a watan Oktoba zai shiga kasuwa.
Ba ƙarami ba.
Kawai kwatsam a cikin watan Disamba ɗin nan, ina tunanin kamar ranar 11 ga wata ne, sai suka fitar da announcement cewa za su fara testnet. Kuma a ƙa'ida an kaji project ya ce zai fara testnet, to wannan project ɗin akwai yiwuwar within irin wata ɗaya to highest 3 months ana testnet kaga ya shiga kasuwa. To duk a lokacin ma ba mu yi tunanin eh lalle kasuwa zai shiga ba. Ana batun testnet sai suka fito da KYC level 1. Bayan kwana ɗaya an yi level 1, suka fito da level 2.
Shaf shaf ke.
To kawai kwatsam nan ma ana muna dai ta wannan, sai suka ce to ranar 19 ga wata za a yi listing ɗin coins ɗin a cikin OKX.
Babu shakka.
To wannan Avive ɗin da kake gani, in dai miners ne, ba wani project da aka yi mining wanda ya taɓa shiga kasuwa ya ba mutane kuɗi sama da shi.
Wallahi Ba babu, gaskiya ba. Ni dai a sani na kan babu. Dan Ni ganau ne, ba wai jiyau ba ne, na gani ne.
Gaskiya babu. Sosai.
Ƙwarai.
Mutane sun sami kuɗi sosai, ba wani project kamar yadda na faɗa ma wanda ya ba miners.
Kuma Malam Idris ya buɗe min ido, musamman ma masu comment akan cewa duk wannan abun bayan da za a yi bature ya baka kuɗi. To sai na daga wannan da na gani sai na ƙaryata su, ba su san ma me suke yi ba tsakani da Allah akan wannan.
A ba su sani ba.
Ni saboda wannan ganau ne muka gani, ba wai jiyau ba ne.
Ai Ai daga kan Avive duk waɗanda suke ƙaryata mining yanzu sun zo sun yi shiru.
Na gani. Sosai.
Saboda kamar yadda na faɗa ma da farko, kuɗin da Avive ya bayar, in dai project ne wanda aka yi mining ɗin shi a waya, ba wani project da ya taɓa bada kuɗin.
A ya bada
Sai dai cikin miners ɗin wani ya ce a'a, ni project kaza ya fi bani kuɗi. Amma dai ya ba majoritin wanda suka yi mining kuɗi, ba a taɓa yin project irin Avive ba.
Ni ka san ina respecting ɗin Cizo daidai gwargwaro, tunda duk wani sabon project ɗin ya fito za ka ji shi a bakin shi.
wurin
To shi ya fara fitowa yake ga mana wannan, ya ce wannan abun fa akwai alamun shedan, kuma zaka ana ta kawo abubuwa da dama na hotunan shedanu, ka gane, da symbol ake danganta shi. To daga haka shi yasa ni ma na ƙi yin program a kai, domin kada a ce na ka sa ka jefa mutane cikin halaka, gobe Allah ya tsaye da ni ya ce haka ya
To ai in dai irin wa'innan kaga wani logo, wani logo ne ka zo kana wannan, ai duk kusan sai in ce kusan crypto ma gaba ɗaya zaka aje shi.
Haka ne. Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
So kamar yadda nake na fara magana akan shi Avive ɗin, duk wani wanda yake mining ya yi farin ciki, musamman waɗanda suka yi mining na Avive ɗin.
Ya ba gaskiya.
Za ka ga ma mutum ko da bai samu ya yi mining ɗin ba, za ga yana farin ciki saboda waɗanda suka yi sun samu alkhairi.
Kuma ya mai da mutane miliyoniyoyi. Akwai waɗanda sun samu millions of naira. Akwai mai miliyan 10, 5, 6, 2, 1.5, 2.5. Waɗanda ko suka samu ɗaruruwa a ciki su suka fi kowa yawa.
Ka duba ni yaron da aka kawo min nan. Iyayen mu da sun ce sai ka shekara 40 ne sannan kai kuɗi za a ce yes ka wala, amma ɗan ƙaramin yaro wanda yake ni yayi wannan yaron ma bai kai ba 20 ba fa.
To wannan irin yana nuna maka irin ƙarfi ne na cryptocurrency. Kuma wannan a mamaki na biyu da wannan project ɗin ya bayar, bayan mamakin da ya bayar na shigan shi kasuwa, farashin da ya fito da shi. Saboda coins ɗin yana da total supply a biliyan 10 ne. Kuma a ƙa'ida na crypto, idan za ma kai hasashen irin darajar da coins zai yi, yana da alaƙa da yawan total supply ɗin shi. Sannan kuma adadin abin da suka ba miners a ranar da zai shiga kasuwa, sun kasa shi gida hudu. Akwai group 1, wanda idan akwai abin da suka kira da score, wanda idan score ɗinka ya kai 90 zuwa sama, za a baka 30% na abin da kai mining. A ranar da zai shiga kasuwa za a baka 15%, bayan kwana 5 da shiga kasuwa kuma za a ƙara ma 15%. Sannan sai group na biyu, wanda score ɗinsu ya fara daga 80 zuwa 89, wanda su kuma za a ba su 22.5%, wanda ranar da ya shiga kasuwa su ma za a raba wannan 22.5% gida biyu, a ba su rabi, rabi ɗin kuma bayan kwana 5 a ba su. Sannan sai group 3, su kuma group 3, a ranar da ya shiga kasuwa ba za su shiga kasuwa ba, sai bayan coins ɗin ya shiga kasuwa da kwana 5 za a ba su 15% na abin da suka yi mining wanda za su iya saidawa. Sai group 4, wanda su kuma score ɗinsu ya fara daga 61 zuwa 69, su kuma za a ba su 7.5% bayan kwana 5 da shigan wannan coins ɗin kasuwa na Avive, za a ba su 7.5%. So sannan kuma a tsarin lockup ɗinsu akwai yan group 1 wanda aka ba su 30%, su gaba ɗaya za su yi wata 18 ne ana biyan su duk wata har tsawon wata 18, an sallame su gaba ɗaya. Yan group 2 kuma za su yi wata 22 ne, za a sallame su coins ɗin da suka yi mining gaba ɗayan shi. Ragowan da ya rage banda wanda aka ba su da farko, za a yi wata 22 ana ba su wannan ragowan coins ɗinsu. Sannan yan group 3 su kuma za su yi wata 26 an sallame su. Sannan yan group 4 za su yi wata 30 an sallame su. Sannan wanda score ɗinsu bai kai 61 ba, su kuma sai nan da kwana 60 za a saka masu coins ɗinsu. To akwai abin da nake so, ina so in ja hankalin mutane, musamman wanda suke mining a nan wurin, saboda za ka ga mutane suna mining amma ba sa bibiyan abin da ke faruwa. Don lokacin da Avive ya shiga kasuwa mun samu irin wannan complaint ɗin kala-kala. Za ga wani idan ya nuna maka abin da yake da shi, in kai lissafi sai ka ga zai iya samun miliyan 1 ko miliyan 1 da wani abu, amma bai ma da labari ma kwata-kwata.
Ga kuɗi a hannun shi, kawai,
Kawai shi danna mining yake bai bibiya. To duk wanda kowane project kake mining, ka sani fa ba wai mining bane kaɗai aikin ka. Dole ka ringa bibiya, ka san meye yake faruwa akan wannan project ɗin. Idan ka san abin da yake faruwa, to ba za a taɓa barin ka a baya ba. Sannan kuma abu na biyu, hankalin miners da nake so in ja, akwai mutane da yawa waɗanda kawai su mining suke, ba su damu da su koyi yanda ake shiga kasuwa su siya su saida ba, saboda ranar da coins ɗin ya shiga kasuwa sai da na kashe wayana.
Mutane kawai.
Mutane, saboda ga kuɗin da suna gani amma ba su san yadda za su cire ba, ba su san ya za su saida ba.
Na ji ko? To Ai ko mutumin ka Suleiman ya kira ne, ce kai fa an ce na samu, yaya za a yi? Sai na ce ya kira ka.
To ka gani.
Na ce ya kira.
Ba mutane da yawa suna mining, saboda shi harkan crypto yana da ɓangarori da yawa. Wasu harkan crypto yanzu ba wai dole sai ka shiga ka sa kuɗin ka bane za ka samu kuɗi. Ko wannan mining ɗin da ake yi kawai, mobile mining a waya, in ka riƙe shi, shi ma ya ishe ka. Ana samun alkhairi sosai a ciki. So amma shi kawai yana buƙatan haƙuri ne, ba abu bane wanda za ka fara yau gobe ka samu kuɗi. Wani project ɗin ma za ka iya shekara 2 kana mining ɗin shi, amma in kai haƙuri har ya shiga kasuwa, za ka samu alkhairin da watakila ma baka taɓa tunani ba.
Gaskiya ne.
So wannan dai shine kaɗan daga cikin abin da nake so in faɗa dangane da abin da ya shafi Avive yawa.
Sai kuma
Sai magana kuma akan kasuwar crypto. So kasuwar crypto, kamar yadda muka gani a yanzu, kasuwar crypto ta riga ta juya. Duk wani abu na bear market na tsoro da aka shiga a baya, wanda an yi shekara 2 a ciki ana cikin bear market, yanzu an riga an fita. Yanzu kasuwa tana a abin da muke ce ma bullish ne, ko da dai wannan za mu iya cewa pre-bull ne, amma ainihin bull run ɗin da za a shiga shine sai ranar 26 ga watan April na 2024 za a shiga golden bull kenan. Wannan ana pre-bull ne. So kasuwa ta riga ta juya. Ko da misali mutum ya sai coins yanzu ya ga yana sauka, wannan ba wani abin damuwa ba ne, saboda kasuwar crypto idan ta tashi tafiya sama, ba kawai tafiya take yi ba. Tana idan ta je akwai abin da muke kira shi da resistance. Idan ta yi resistance, dole za ta yi retracement. In ta yi retracement, za ta yi pullback, wata ma ta je ta taɓa support. In ta taɓa support, sannan za ta koma sama. Tana zuwa sama ne ta dawo ƙasa, ta je sama ta dawo ƙasa. A haka kasuwan take tafiya har ta je inda ake so a je. Sannan haka ma in tana sauka, ba wai kawai ƙasa take yi ba. Idan ta ƙasan, tana dawowa ta sama, ta ƙara ƙasa. Akwai abin da muke ce ma breakout candle. Idan kasuwa ta fitar da breakout candle ne a daidai support ko a resistance, shine kasuwan za ta ci gaba da ɗagawa. Wanda idan ta fitar da resistance na farko, ta dawo ta pullback, idan ta koma za ta wuce resistance na farko, sai ta je ta ƙara fitar da wani resistance na biyu. Sannan duk wanda yake so ya shiga kasuwan crypto, yanzu ne lokacin da ya dace mutum ya shiga, saboda idan aka shiga sabuwar shekara ba mu san inda kasuwan gaskiya za ta tsaya ba. Amma yanzu kasuwan akwai dama sosai, tunda akwai coins da dama har yanzu suna ƙasa. Kuma idan muka duba market capitalization na kasuwa a yau, yana buga a dala tiriliyan 1 ne da biliyan 777, wanda wannan yake nuna cewa an fita daga bear market. Don all time high da kasuwa ta kai a 2021 shine tiriliyan 2 da biliyan 100. Shine all time high, wanda in ka duba zaka ga yanzu an ma kusan komawa all time high na 2020, 2021. Sannan kuma market dominance ma, idan ka duba Bitcoin, kusan shi yake ɗauke da kusan kashi 50, wanda a yau da na duba market dominance ɗin Bitcoin shine yake ɗauke da kaso 49 da kusan ɗigo shida.
Ruwa Bitcoin da ake wulaƙanta shi ba.
So wallahi.
Malam, yau ya zama dodo.
Sosai. Sannan kuma a bull run ɗin nan, duk wanda zai shiga kasuwa ya ƙoƙari ya sai potential coins. Ba kowane coins zaka je ka faɗa mawa na crypto ba. Inda kuka ga a harkan internet akwai abubuwa na scammers, so haka ita ma harkan crypto akwai project na scammers. So duk project ɗin da zaka je ka shige shi, to dole ka yi bincike kuma ka san cewa yana da potentiality wanda zaka iya holding ɗin shi har ka samu alkhairi a kan shi. So wannan dai shi ne.
Masu kallon mu, ina fatan mun amfana ƙwarai da gaske a cikin wannan shiri namu na yau, da kuma fatan masu suka kun dai gani. Yanzu abokanku za su taimako dariya, kuna cewa muna ɓata lokaci ne, muna kaza, sai ka ga wanda ka rena yau gashi, kila ka shekara 20 kana kasuwanci baka da miliyan 3, shi ko gashi a cikin bai kai shekara ba aka yi wannan.
Shekara ɗaya daidai.
A yauwa, shekara ɗaya, yau gashi ya tashi da miliyan 8, miliyan 10, miliyan 5. Kai ko ka shekara da dama, wannan wayan da kake rena shi yana taɓawa kullum, ya taɓa ya abun nan, kake mishi dariya, to sai gashi abun nan. Saboda haka ya kamata ma mu yi karatun tana su.
Gaskiya, kuma project ɗin na Avive, kowa ya samu kuɗi ne based on his performance.
Yes, iya aikin da kai ka san mun taɓa program da kai a nan, muka ce latsawan da kake yi aiki ne fa.
Aiki ne.
Eh, gashi yau abun da yake dannawa wani ya zama miliyoniya, kai kana nan kana cewa ai yana ɓata lokaci ne. Kuma dama mun taɓa program cewa wayan nan da kake latsa aiki kake yi, kuma biyan ka za a yi, to kuma yau gashi an biya. Saboda haka ya kamata ku canza faculty of thinking ɗinku da makamantansu. Da Allah ya kamata mu zama more advanced, ba mu ta zage-zage ba, mu ta habaici, mu ta shirme a social media. Allah ya ba mu wannan dama ne, guri ne za mu iya aiki mu samu kuɗi, you understand? Saboda Allah ke da zamani kuma shi ya kawo wannan zamanin. A madadin Ibrahim Sani, sai kuma shi da ya Allah yake sa shi, yake bashi kuzari ya zo, wato Malam Idris Aqilu, ya zo ya faɗakar da mu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga Pi Network, ana subscribing din channels mu a YouTube, ana sharing, ana commenting. Mun gode.